Da ke gare ta waje ne, amma da an shigo tare da amarya sai a manta da wannan kalma, duk da matuƙar tasirin da take da shi. To wai ba sai kana tare da budurwarka ba ko kuna soyayya waje ake amfani da ita, har cikin gida ma ana so a riƙa maimaita ta tsakanin mata da miji, ina son ki, ina son ka da sauransu. To ya ce ku riƙa bayyana wato soyayyar ku ga matanku ko kuma ɗiyanku. Zai yiwu ka zo ka ce ma ɗanka, wani ai ina son ka, yana son ya ji wannan. Ko ɗiyarka ka ce, wance ina son ki ɗiyata. Ko ɗan uwanka, ka nuna ma ɗan uwanka son da kake mai, wani ina son ka matsayinka na ɗan uwana misali. Ko uwayenka, ka nuna musu ƙaunar da kake musu da soyayyar da kake musu. Ka gaya mamaka ko babanka, mama ina son ki, baba ina son ka. Kaga mutum zai ga abin kawar da wahala ko kuma ganin shi bai kamata ba, amma abu ne mai amfani sosai. To duka yana da kyau a riƙa bayyana wannan tsakaninku da juna, hatta ma aboki da aboki, sai ka ce ma abokinka, wani ina son ka abokina, ina matuƙar son ka misali. To wannan yana da tasiri sosai. Kamar ka ce ma matarka ina son ki, ka bayyana matarka son da kake mata, ka riƙa cewa wance ina son ki. Ko ɗanka, ka ce ma ɗanka ina son ka, ya kai ɗana wani, ko ya ke ɗiyata wance ina son ki, ina ƙaunar ki sosai. Ko uwayenka, ka nuna musu son da kake musu da ƙaunar da kake musu a aikace kuma da a magance kenan. Ko kuma wani ɗan uwanka misali, ɗan uwanka ne, ƙananka, wanka da sauran family, ko abokinka duka, duk wanda kuke mu'amala tare da shi wanda yana da alaƙa da kai ko dangantaka, to ka bayyana mishi soyayya. Wannan muna magana a soyayya ta al'ada ko soyayya ta ɗabi'a, kamin ga zo mu kai ga soyayya ta biyu, wadda ita kuma tana da nata ɓangare ne na daban. Wannan a soyayya ta ɗabi'a da ta al'ada kenan, uwaye su so ɗiyansu, mata su so mazansu, ko maza su so matansu, ɗiya su so uwayensu, haka dai ƴan uwa su so ƴan uwansu da sauransu. Wannan a al'adance, a ɗabi'ance an sa akwai wannan tsakanin wa da ƙani, tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, mata da miji, ɗa da uwayen shi da sauransu. Ba ma sai sun gaya maka ba, kai ka san suna son ka, sun san kana son su. To amma abu ne na wato ɗabi'a ta ɗan adam, yana son ya ji wannan. Idan aka gaya mishi zai ji daɗin wannan kuma zai murna, zai so haka. To wannan shi yake cewa ku riƙa nuna wato soyayyar kuna bayyana ta a tsakaninku da matanku da ɗiyanku da 'yan uwanku da ma abokanku ko kuma wasu wanda suke da alaƙa da ku kenan. Wannan yana da mahimmanci sosai, yana da tasiri. Yanzu za mu ga akwai abin da yake faruwa a ƙasashen waje irin na Turawa. Za ka isko wannan abun su wani abu ne mai sauƙi gare su, ba su jin wahalar shi. Sai ka isko dandanan namiji ya ce matar shi "I love you", kawai da suke gaida Turanci su ce "I love you" ko uhibbuki misali, ko habibati ko hubbi da sauransu. To amma dai galiban Turawa sun yi amfani da wannan. To sai zan al'adun mutanenmu sai ba a saba da wannan ba, in dai ba aure za a nema ba, ba a cika gayin wannan kalma ba. Amma da an yi aure sai a manta da ita. Su kuma Turawa da ana waje da ana ciki duka ana yawan maimaita wannan, sai ya zamo abin na da tasiri sosai kuma yana ƙara danƙon soyayya da ƙauna a tsakanin mutane. To kai ma ka yi ƙoƙarin gwada wannan a lokaci lokaci, kana bayyana tsakanin da duk wanda kake tare da shi kana ƙaunar shi, sai ka bayyana mishi wannan, za ka ga yana son wannan kalma, yana jin daɗin ta, kuma za ta kawo muku sauƙin wato kusuma da saɓani da sauransu. Da ka gaya mai sai ya ji kawai komai ya wuce, ya ji daɗin abu. To shine yake cewa ku bayyana wannan a tsakaninku da junanku kenan. Sai yake cewa bayan mun ji cewa ku riƙa bayyana soyayyar ku ga uwayenku da ɗiyanku da matanku da yan fahimta lokacin da kuke waje tare da yare ka kuna soyayya, idan ka gaya mata tana jin daɗin wannan, to haka ma in ka aure ta tana tare da kai za ta ji daɗi lokacin da ka gaya mata. Haka ke ma saurayin ki yana waje kin gaya mai kina son shi da sauransu, wannan duk "I love you" da ake yi a ta letter da wasiƙu da waye waye, domin ana cikin gida ma za a irin wannan, sai zama na taimaka muku a saɓaninku da kuma zamantakewa ku da ƙaunar ku, wato kuna jaddada soyayyar ku kenan. Wannan muna ganin shi a ƙasashen waje ko da yaushe yana faruwa ga Turawa, suna yawan maimaita wannan. Su sun ɗauka wani abu ne kawai ka sha ruwa kawai, zance ne an saba da shi a ɗabi'a tasu. Amma mu gare mu yanzu idan za a ga wani namiji ya gaya matar shi, kila kallon shi za a yi, a riƙa kallon shi, ga wani ya ce matar shi yana son ta, ya ce mata "I love you" da sauransu. Amma sadda tana waje suna soyayya, kowa zai gani, ya gayi ya faɗa, ko a ga ya rubuto da sauransu, an saba ana ganin wannan. Amma da ya aure sai a ga kawai abu ne an wuce kenan. Wannan yana da matuƙar muhimmanci ko bayan aure a riƙa wannan. To shine yake cewa wannan yana da tasiri, faɗar wannan kalma tana da tasiri a rayuwar ɗan adam kenan. Yawan bayyana soyayyar ku tsakanin ku da su.